Hello guys, insha Allah a wannan video zan muku explaining akan abin da ya shafi liquidity sweep. Normally wasu sun yi understanding wannan topic ɗin, amma inda suke samun matsala, suna selecting zones wa'inda, for example, za su ga an sweeping liquidity amma kuma price ya yi violating wannan zone ɗin, ya ƙi respecting nashi kenan. So normally akwai basic abubuwa akan liquidity sweep, misali akwai kuma advanced ones. Akwai har abin da ya shafi gefen inducement wanda zan yi video akai insha Allah, wanda the best way yadda za ka utilizing liquidity sweep, instead of a ce kawai kana looking for liquidity sweep, za ka dinga neman inducement ne. Amma for example, a wannan video ɗin mu yi covering liquidity sweep ɗin, tunda shine like for example basic term na farko a wannan confluence ɗin. So normally wannan liquidity sweep ɗin, yadda za ka yi identifying nashi, by the way, wannan wani trade ne da nake a ciki. Na ɗauka wannan trade ɗin wanda for example is still running in good profit. I took my first partial TP around this low da yake a nan for the first time, then na ci gaba da holding sauran position ɗin, ina a break even. I don't know what will happen. So either way, idan kana da interest na ka dinga samun trades ɗina, duk wani trade da nake ɗauka ya zamana cewa kai ma kana da access, kana samun wannan trade ɗin, normally za ka iya joining community na. Ina da trading group wanda VIP group ne. Duk wani trade da nake ɗauka ina sakawa a group ɗin. So by the way, idan kana a wannan group ɗin, zai zamana cewa kana samun duk wani trade nawa, muna trading a tare. If I win, ka yi winning; idan na yi losing trade, ka yi losing trade. Abin da kawai ake buƙata a industry ɗin nan, abin da kake winning ya fi abin da kake losing. Dama that is what matter, RR ɗin ne. Normally ina kaman 1 to 3, 1 to 4 kaman first TP ɗina kenan, then the rest ina iya kaman like 1 to 8, 1 to 10, 1 to 15, 1 to 20. Ina da trades da dama da na ɗauka wanda they are high, me yake da suna, high RR, kuma they possibly play out. So idan kana da interest akan wannan community ɗin, za ka iya mun magana domin ka yi joining wannan community ɗin. Za ka iya duba like description ko kuma link ko bio. So either way, za ka iya mun magana insha Allah ka samu ka yi joining wannan community ɗin da nake magana. Back to the lecture. Abin da muke magana akai a nan a gefen liquidity sweep ɗin nan, in aka yi maganar liquidity sweep, think of it kaman let's say muna trading bullish market ne. So muna trading bullish market, for example, a wannan term ɗin kenan, for example abin da nake explaining. So da muke trading wannan bullish market ɗin, let's assume for example kana da bullish market, all your low to the high, lower high, higher high, then again lower high, then higher high. So for example, mafi yawan mutane a nan gefen abin da suke like assuming, price zai dawo either in this order block ko kuma this order block, for example, then menene yayi respecting maybe either one of this order block ko kuma wani breaker that is somewhere around wannan gefen kafin menene ya ci gaba da continuing bullish. That is best for example da zan baku a nan. So let's say kana da wani abu haka. So kana expecting cewa price zai dawo cikin wannan zone ɗin. Menene idan ya dawo ya respecting zone ɗin ya ci gaba. So if liquidity sweep zai faru, mafi yawa abin da zai faru shine za ka samu cewa price ya zo ya yi wani abu kamar haka. For example, muna da low ɗinmu, muna da high, then lower high, then higher high, lower high again, then higher high. So by the time price ya dawo a wannan zone ɗin, zai iya baka something like, by the way, ba wai wannan kawai shine abin da zan nuna muku ba. After this lecture za mu koma a live chart kuma again mu yi identifying wannan. So ba wai kawai something da nake like ƙoƙarin nuna ma cewa okay, ga abu kaza, ga abu kaza ba, no. Za mu yi identifying nashi in live chart ku ga wannan in action kenan. So wannan ina baku diagram ɗin ne for you to have good understanding akan okay, wannan so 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 thing da nake magana akai, ga yadda zaka yi identifying nashi a cikin sauƙi, kuma idan ka je a chart ga yadda zaka yi identifying nashi. So kana expecting cewa price ya dawo a wannan order block ɗin. So let's say time inda wannan price ya dawo a order block ɗin nan, yayi for example maybe showing kamar signs of respecting wannan zone ɗin, then kuma again eventually yayi failing. So kafin ya ci gaba da continuing bullish. So at this point in time, for example, let's draw it out. Wannan shine for example order block ɗin da nace maybe kana expecting cewa price zai iya dawowa. So price ya dawo a wannan zone ɗin. Time ɗin da price ya dawo ya fara respecting wannan zone ɗin, ya nuna maka signs na cewa maybe for example kana looking for wani doji candle ne, bullish engulfing candle ne, whatever. Misali kaga cewa price ya yi respecting wannan zone ɗin. Then at the end of the day price sai ya zo ya yi wannan abun. So wannan abun da ya faru, At this moment shine abin da ake nufi da wannan liquidity sweep ɗin. For example, at this point idan ka duba haka zaka ce, okay, to from this zone zuwa wannan gefen ai muna da something like this. To wannan abin da ya faru a nan shine abin da ake nufi da wannan liquidity sweep ɗin normally. For example, wannan da ya faru a nan, so gashi, you can identify it. So wannan portion ɗin, lokacin da price ya zo ya yi manipulating, most of time za a iya samu kaga cewa there is a lot of people da suke da, for example, SL nasu a ƙasan wannan OB ɗin, suna expecting cewa maybe ko da price ya zo, whatever, maybe zai respecting zone ɗin. So for you to use wannan abun for your own advantage, abin da kawai kake buƙata shine kai understanding wannan portion ɗin. So if kana da wannan portion ɗin, ka samu liquidity sweep naka kenan. By the way, na ce muku akwai advanced abubuwa da dama akan abin da ya shafi liquidity sweep, amma in this video, for this purpose, let's focus on understanding liquidity sweep ɗin a matakin farko. Same way in bullish market, so in bearish market ma zai zama da cewa is same way. Let's say yanzu, for example, na baku example na bullish market. So if it's in a bearish market, for example, kana trading from your high to the low, lower high, lower low, lower high, then lower low again. Kana expecting cewa price ya koma in this OB, ya respecting, then ya playing out. So at this moment in time, wannan, for example, let's say kamar shine OB ɗin da kake amfani da shi, ya danganta confluence na entry naka, you can use whatever breaker ne, order block ne, whatever present, for example, at that moment zaka iya amfani da shi for you to take trade ɗin da kake so ka ɗauka. Ya danganta kawai daga, okay, based on this market condition, based on your plan, ga abin da kake gani. So let's say lokacin da price ya zo, wannan shine abin da ya faru in this area. To da price ya yi wannan, ya respecting zone ɗin. So if liquidity sweep zai faru, for example, wannan shine most of time abin da zai faru. Same way zan drawing chart ɗin, the same thing da wannan, yadda za ku fahimta. So muna da wannan high ya yi making wannan low, for example, then previous high ɗin da ya koma bai breaking previous low high ɗin da muke da shi ba. So menene ya bamu kenan? This higher low. So again sai mu ce muna da lower low ɗinmu, then muna da higher low, then lower low. So same thing da wannan misali da yake a nan nake ƙoƙarin nuna muku. So at this point in time, let's say da lokacin da price ya koma sai ya yi wani abu haka kafin misali ya yi selling. So in this moment in time, idan ka lura abin da ya faru nan gefen actually shine kana da bearish market ɗinka, ka yi identifying zone ɗin maybe da kake so ka yi entry naka around this zone. Same example da na ba da with this previous abun nan zone ɗin da yake a baya. Kamar yanzu, for example, na ce wannan can be zone ɗin da zaka nemi entry, kamar this is the same thing kenan da wannan. So at this point in time, lokacin da price ya yi wannan abun, wannan shine abun da ake kira da wannan liquidity sweep ɗin. Na gaya muku akwai abubuwa da dama da you have to understand, amma at basic level, za mu zo advanced way ɗin. At basic level, wannan shine abun da kawai kake buƙata na liquidity sweep ɗin. So akwai inducement. Shi inducement normally yadda wasu suke utilizing inducement ba haka nake utilizing nashi ba. Amma me zan ƙoƙarin nuna muku, ni duk wani abu da nake yi a trading ɗina wanda is working for me zan sharing, saboda most of time za a samu wani, okay, ya ga this way that maybe kake trading, yana so ya dinga trading the same way. So ina ƙoƙari in nuna muku duk wani abu da na san cewa, okay, I'm using so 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 thing for your own understanding. Misali, za ka iya bin yadda nake trade, kai ma ka samu ka ga cewa ka fara ɗaukan the same trade da ni kenan. So normally wannan portion ɗin, abin da ya faru a nan shine liquidity sweep ɗin that we are talking about. So at this moment in time, ka ga abin da ya faru a nan kenan, price ya sweep liquidity ɗin before ya yi selling. The same thing nan, an yi selling inda aka yi respecting wannan gurin, but nan an yi disrespecting nashi. So some people may even start thinking of, okay, maybe we have change of character da sauransu, ko kuma market structure shift, wanda kuma is just purpose of a yi sweeping liquidity ɗin kafin a ci gaba da selling market ɗin nan. So best way possible for you to identify waɗannan abubuwan da nake magana shine, let's say, for example, you have something like this. In muka zo yanzu a live chart, dama na gaya muku we are going to identify duka wannan abubuwan da nake magana. So let's say yanzu wannan portion ɗin that price is here, let's use wannan for example.
Let's change to a lower time frame for you to be able to see everything clearly da zan yi magana akan shi kenan. Yawwa, we have a good example, a good clear example here wanda za mu iya using nashi. So by the way, wannan is just like, me ake cewa, abun kamar session timing ne, is a abun nan indicator wanda zaka iya identifying, okay, so zaka iya saka shi for you to see the sessions da sauran abubuwa. So depending on yadda kowa yake utilizing abubuwan shi a gefen trading. So kada yayi confusing naku wannan like box ɗin da suke a nan gefen. So normally at this moment in time, abin da nake so mu yi focusing a kai shine this market that is here. Normally this market was trading bullish market. For example, daga portion ɗin nan, for example, muna da bullish market ne. If you draw it, za ka gani. So at this moment in time, abin da ya faru a nan shi nake so mu yi paying attention. Let's say we have this market like this, then we have this lower low again here, goes on to make that higher high. The moment we broke here, so let's focus a wannan portion ɗin da yake a nan. Goes on to make this higher low, then again muka kasa breaking previous low ɗin da muke da shi, wanda market ɗin nan ya koma menene, yayi indicating cewa yayi switching bullish, kamar an samu that MSS, for example nake baku. So if you are guessing the time frame, we are using the 15 minutes time frame for this example. So menene price ya dawo ya ƙara breaking this previous zone ɗin da muke da shi. So wanda menene, eventually price ya koma ya ƙara bada wannan higher low ɗin, then again making another lower low here. So at this portion shine kawai abin da nake so kai focusing a kai. Let's say, for example, wannan low ɗin da muke da shi zuwa wannan high ɗin da ya faru. At this point in time, lokacin da wannan abun ya faru, abin da kake expecting shine, misali, for example, a nan gefen kana da BOS, let's identify it. Kana da break of structure naka, for example, at this moment in time kana da bullish break of structure kenan da ya faru. Then the next thing again, kana da another bullish break of structure da ya faru at this moment in time, wanda some people can see it as a bullish break of structure. To normally nan gefen da wannan abun ya faru is just a liquidity sweep, ba bullish break of structure ne ba. Most of time idan zaka yi qualifying bullish break of structure, some people zaka ji suna maganan cewa they need to see a full body close na candle and whatever kake using for you to have confirmation lokacin da zaka, for example, identifying break of structure da sauransu. So wannan liquidity sweep ne kawai ya faru. The reason why na ce liquidity sweep ne ya faru, bari na muku indicating. Wannan zone ɗin, for example, da na ce shi za mu yi focusing a kai, ya yi liquidating, for example, previous zone ɗin da muke da shi. Kana expecting cewa, for example, idan price ya zo nan gefen, is a break of structure, za ka ci gaba. Misali, for example, market ya ci gaba bullish, but menene, sai price kawai ya yi sweeping liquidity ɗin. This is liquidity sweep ɗin da ya faru at this moment in time. Wannan ɗan leg ɗin da ya faru, like for example ya je, shine abin da muke magana a kai a nan gefen. So I just want you to see it as how it is. Then again, after muka zo nan, for example, gefen muka samu this MSS, lokacin da muka samu market structure shift a nan gefen kenan. So if you pay attention, zan nuna muku abin da muke da again, wani something similar to the previous thing da ya faru. Muna da market structure shift ɗin nan, muka samu misali, for example, wannan previous higher low ɗin. So menene ya zo ya making wannan kuma again indecision ne, saboda ba mu breaking previous low ɗin da muke da shi ba. To at this point in time, lokacin da wannan abun ya faru, there will be internal structure. Kamar for example, idan ka koma a ƙaramin time frame, there are people that will be thinking, "Oh, we have kaza, we have kaza." So they will be looking, for example, around this zone cewa suna da wani order block or something else da za su yi selling market ɗin nan. So let's go to a lower time frame wanda yake ƙasa da wannan kenan, which is, okay, the M5 kenan. So let's find gurin da nake muku indicating, ina baku wannan example ɗin. So I'm drawing this line for us to able to understand, okay, ba wai na canja chart ɗin ne ko wani abu ba, kai da kanka zaka iya identifying it's the same thing nake a ciki. So you can see it for yourself.
So normally at this moment in time, abin da ke faruwa, let's say muna da wannan zone ɗin haka. Lokacin da muke da wannan zone ɗin haka, for example, after this MSS, in kun tuna, ga inda na ce muku an sweeping wannan liquidity ɗin. So after that, the next one da muke da shi again kuma clear one, za ku ga cewa based on internal structure, let me delete the external structure, for example. So based on internal structure ɗin, abin da ke faruwa, we have this. For example, lokacin da market ɗin nan ya zo ya yi making wannan, muka yi pullback a nan. So since around this area, market ɗin nan ya dinga ƙoƙarin, for example, creating lower low a nan gefen, wanda eventually time inda muka yi breaking wannan, we switch bullish. So after going, we make this misali lower high, for example, then higher high, lower high, higher high again. So for example, by the time da muka yi breaking wannan previous low ɗin da muke da shi a nan, mun samu wannan market structure shift ɗin. So this time around da muka samu wannan market structure shift ɗin, most of people abin da suke dubi, okay, to now market ta dama based on, for example, external structure, ai the market is trading bearish ko? To tunda market ɗin nan ta ƙara switching, for example, bearish, so za su fara selling market ɗin nan. So at this moment in time da muka samu wannan market structure shift ɗin, if you pay close attention, let me delete this line mu ga. If you pay close attention, za ka ga cewa at this zone, some people can say, "Okay, ina da order block in that I'm looking to trade." Gashi nan, wanda for example lokacin da price ya zo, the same example da nake baku a wannan time ɗin, price sai da ya zo, for example, yayi tapping a order block ɗinka, ya fara respecting, misali yana nuna maka all those rejection da sauransu, wanda you may be looking for it for your confirmation. So after some time, for example, price ya taking out zone ɗin nan. To this point, wannan abin da ya faru at this area shine wannan liquidity sweep ɗin da nake muku magana kuma. So I show you two examples wanda zaka iya identifying wannan liquidity sweep ɗin. Either in a bullish market or in a bearish market, is the same thing, kawai flipping nashi ne za ka yi. So wannan shine inda aka yi liquidating wannan area ɗin. So wannan ba bullish break of structure ba ne, kawai an liquidating wannan area ɗin ne for the purpose of menene? A ɗauki SL na mutane da they are early sellers around wannan gefen, for example, to continue the bearish damage. Gashi nan, for example, eventually price ya je ya ƙara breaking wannan previous zone ɗin da muke da shi a baya. If you check it, you can confirm. So all these things that are happening here, they are happening based on logic, context. You don't have to just come and say wai maybe kana dubin cewa wannan market ɗin, this zone ta yi sweeping liquidity ko wani abu ne. Akwai confirmations inda za ka duba in order ka ce, okay, to wannan valid liquidity sweep ne ka samu. To shine wannan inducement ɗin da nake muku magana. Then the way, insha Allah, by the way, zan ƙoƙari na muku video akan wannan inducement ɗin, yadda za ka yi identifying, kai menene verifying, ka tantance wannan liquidity sweep ɗin idan ya faru, kasancewa ba kana saka kanka ne kawai a zone ɗin da za ka ga an yi liquidity sweep ba, ka ɗauki trade guda huɗu, biyar, kana ɗaukar losing based on liquidity sweep kafin ka samu guda ɗaya maybe da zai playing out menene. That is so frustrating. So kawai in kana da wani tambaya based on this video, za ka iya barin comment a wannan video. Insha Allah zan ƙoƙari na ga cewa na amsa wannan. Da wannan nake cewa kuma zan haɗu da ku a video na gaba. This was shot by Abtech.